你这次旅行要花多少钱？大概8000元。 Assalamu alaikum masu kallonmu, 观众朋友们，大家好。 Barkanmu da saduwa cikin shirinmu na koyon Sinanci a sauƙaƙe, wato 汉语简单说。 Ni ce Kande ke muku marhabin daga nan birnin Beijing. Masu kallonmu, yanzu bari mu fara darasinmu na yau. 你这次旅行要花多少钱？大概8000元。你这次旅行要花多少钱？ Wannan jimla tana nufin kuɗin nawa za ki kashe a lokacin yawon shaƙatawa a wannan karo. 旅行 yawon shaƙatawa kenan. 旅行。花钱 ana nufin kamar kashe kuɗi. 花钱多少 nawa. 花多少钱 kuɗin nawa za a kashe. 花多少钱？这次 ana nufin a wannan karo. 这次。这次旅行你要花多少钱？ Kuɗi nawa za ka kashe a wannan karo yayin da kake yin yawon shaƙatawa? 大概8000元. Wannan jimla tana nufin kimanin yuan 8,000. 大概 wato kimani. 大概 yuan wato kamar kuɗin ƙasar Sin yuan. 千 dubu kenan. 八 takwas. 大概8000元, kimanin yuan 8,000. To da haka muka kawo ƙarshen shirinmu na yau na koyon Sinanci a sauƙaƙe. Kafin mu yi sallama, yanzu bari mu maimaita jimlolin da muka koya muku a yau. 你这次旅行要花多少钱？大概8000元。 To ƙarshen shirin kenan, Kande ke cewa sai mu haɗu a shiri na gaba. 再见。